وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu a wannan tasha tamu mai albarka, Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, shiri da muka yi masa take da Domin Iyali, wanda shiri ne wanda manya-manyan malamanmu suke gabatar mana a wannan karo. Ci gaba ne da abin da muka faro shi a baya, wanda kuma insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka fara da farko, a wannan karewa muna nan tare da wannan bakin namu, ma'ana a Sheikh Ridwan Tahir Abubakar daga garin Jos, da kuma ɗan uwa a Sheikh Ibrahim Idris Zakariya, shi ma daga garin Jos. Ba haka, ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye zan tafi zuwa ga ɗan uwa Malam Ridwan Tahir Abubakar domin ya gaya mana wasu daga cikin fa'idar da take tattare da aure. Sannan kuma zan so ya ɗan yi mana waiwaye, ya gaya mana menene rukunan shi wannan zaman auren, domin idan muka riga muka lura cewar addinin Musulunci addini ne da ya zo domin me duk wani sauƙi da rahama da rangwame da al'umma za su samu, addinin Musulunci ya zo da shi. Addini ne mai tausasawa, addini ne mai ƙoƙarin sawa mabiyansa farin ciki da jin daɗi da annashuwa. Duba da haka, za mu ga idan ka kalli rayuwar aure, za ka ga cike take da waɗannan abubuwan. Malam, menene fa'idar da take tattare da ita wannan rayuwa ta aure, da kuma menene, shin akwai wasu rukunai na ita zamantakewar wannan rayuwar auren?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Babu shakka, wato kamar yadda tun farko muka ce, shi aure ni'ima ce da Allah ya karrama ɗan adam da shi.
Na'am.
Ba a karrama ɗan adam da ba a karrama wata halitta da aure kamar ɗan adam ba.
Na'am.
Ko da suna aure, to aurensu ba irin na 'yan adam ba ne.
Na'am.
Na farko, fa'idar aure, akwai biyan buƙata na rai, domin duk ɗan adam, idan mutum namiji ya ci abinci, ya sha, ya ƙoshi, ya kwanta a guri mai kyau, tunaninsa kuma ya zai ya biya bukatarsa.
Na'am.
Haka ita ma ya mace, idan ta ci, ta sha, ta ƙoshi, to tunaninta ɗa namiji ne.
Na'am.
To idan babu aure, Allah ya sawaƙe, wani yakan bi ta kowace hanya ya biya bukatarsa kawai, sai ya afka ga abin da Allah baya so.
Subhanallah, subhanallah. Na'am.
Amma idan akwai aure, to sai ya je ya biya bukatarsa kuma ya samu lada. Wata ni'ima ta Allah kenan.
Allahu Akbar.
Ka biya bukatarka da iyalinka kuma Allah ya baka lada.
To.
Wannan ya baiwa sahabbai mamaki cewa, a'a, ya Rasulallah, a ya'ti ahaduna shahawatahu fa yakuna alaihi ajrun?
Wa yakunu alaihi ajr.
Yanzu ɗayan mu zai je ya biya bukatarsa kuma da iyali, ya ji daɗi, sannan a bashi lada.
Ma'ana kaga dai cikin daɗi da gwaɓi na addinin na Musulunci ka biya buƙatar ka kuma sannan ka samu
Yau to kaga to kaga wannan wata fa'ida ce babba a cikin aure wadda take ba kowa zai same ta ba sai wanda yake da aure.
Haka haka haka.
Ka sadu da iyali, ka biya buƙata, kuma a ce to ga lada nan.
Allah.
To mamakin da suka yi, sukan tambayi manzo Allah, sai annabi da yake shi yafi kowa iya karantarwa, yafi kowa iya Ɗora mutane su gane abin da ake, sai ce to ku tsaya.
Wane mutum.
Yanzu inda a ce ya ɗauki zakarinsa ya sa a cikin haramun, zai zama yana da laifi? Suka ce na zina ce ya da laifi ya Rasulallah. Sai ce to haka kuma in ya sanya a cikin halal kuma iya da lada.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kaga wata ni'ima, mun gode wa Allah. Don haka wanda bai yi aure ba, don Allah ka daure ka yi aure, ni'ima ce.
Alhamdulillah. Na'am.
Sannan na biyu, fa'idar aure, za ka bar gida ka tafi duk inda kake hankalinka kwance. Baka tunanin za a zo a balle ma ƙofa, baka tunanin in dare ya yi ya za ka yi ka gyara kaza kaza. A'a, ka bar iyalinka a gida tana nan, kafin ka dawo ta gyara maka abinci. Saɓanin in baka da aure, sai dai ka ɗauki kwano ka nufi gurin hajiya mai dafa abinci, da Allah a zubo min na kaza na kaza.
Subhanallah.
Amma in da aurenka ka zo ka samu an yi abinci, an shirya komai da komai gashi nan.
An shirya ma abinci.
Sannan kana zuwa za a tarbe ka da fara'a da jin daɗi, ka ga mata a tsaye a gabanka tana maka maganganu masu kwantar da hankali, sai ka ji kai ma wani ɗan ƙaramin shugaban ƙasa ne a gidanka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Saboda ka kalle ta, gashi ta yi ado, ta cakare, tana jiranka.
Allahu akbar.
Wataƙila ma ta yi ɗauri, ta ɗan turo ɗan kwalin gaban goshi. Kaga a lokacin sai ka ji kai alhamdulillah. To wanda ba shi da aure ba zai samu wannan ni'imar ba.
Allahu akbar.
Sannan ku zauna, ko da hiran ma da za ku riƙa yi da kai da iyali, ai ni'ima ce.
Gaskiya ne wannan.
Kana jin daɗin maganarta, tana jin daɗin maganarka. Wannan duk yana ɗaya daga cikin fa'idojin aure. Fa'idar aure malamai sun zayyana su, suna da yawa, suna da yawa, suna da yawa.
Haka dai.
To amma
Ko yanayin tattalin arziki ma suna magana cewar wanda yake da aure kuɗaɗen da zai kashe ya fi na ya fi ƙwarai, ya fi ƙanƙanta akan can gurin wanda ba shi da aure ciye-ciye kawai zai ta yi, wanda baya tunanin wannan shaye-shaye, ya sha wancan, ya sha wancan, ya amma mai aure
ƙwarai da gaske ya fi na wanda ba shi da aure. Ƙwarai, na ciye ƙwarai ƙwarai, ya sha ya ebi wannan, ya ebi wannan. Amma mai aure to zai tanadi abin da bayan shi da iyalin sun ci, to wani ma zai iya amfana da shi a waje.
kaga ya samu lada.
Kuma duk da haka kuɗin kuma da ya kashe ba zai kai na wancan wanda ba shi da auren ba, ba zai kai ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka fa'idar aure daga ciki akwai wannan. Mutumin da yake da aure yana samun kwanciyar hankali. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Ilaiha. Na'am. Allahu akbar. Liqaumi.
Wannan yana nuna mana Allah subhanahu wata'ala ce wa min ayati, yana daga cikin ayoyinsa, ay alamatu qudratihi, alamomin ƙudura ta Allah, alamomin da suke nuna wahadaniya ta Allah, cewa shi kaɗai ne.
Wane mutum. Wane mutum. Subhanahu wa ta'ala.
An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halitta muku daga cikinku kanku, ku jinsinku, sai Allah ya halitta muku mata, sai aka yi muku mace daidai da ku, yadda kake ƙirarka aka yi mata ƙira irin taka, sai aka bambanta halittar ku kuma.
Wane mutum.
Idan ka ganta sai ka ji kana jin daɗi, kana sha'awar ka taɓa jikinta, in ka taɓa jikin ka ji ka gamsu.
Wane mutum.
Ita ma in ta ganka ta ji tana jin daɗi, tana kuma sha'awar ta taɓa ka, idan ta taɓa kan kuma ta ji ta ji daɗi kuma ta ji ta gamsu. Wannan rahama ce daga Ubangiji, yana daga cikin ayoyin Allah wanda ya kamata mu san Allah wato shi kaɗai ne, Allah mai iko ne akan komai.
Allahu akbar.
Sannan sai ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Na farko ya ce litaskunu ilaiha, domin ku samu nutsuwa zuwa ga matan.
Ilaiha.
Duk mutumin da yake da mace ko a ina yake, to yayin da ya dawo gurin matarsa yakan samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Yakan samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Saboda mene? Saboda ya dawo gurin matarsa. Shi yasa ake son matar ma ta zamanto wacce idan ta ga mijinta ta fahimci halayen mijinta, ta san halin da yake ciki, duk abin da baya so ta fahimta, tana gudunsa.
Duk abin da yake so tana san wannan abin, takan yi ƙoƙari iya ƙoƙarinta don ta aikata abin da yake so. Idan mata ta fahimci mijina baya son kaza, baya son kaza, bari in bari, mijina yana son kaza, yana son kaza, bari in yi, to zama wannan zama ba wanda ya fi shi daɗi. Amma matar da sai ta fahimci abin da ba ka so sannan ta yi shi, to wannan matar dama ita ba ta son a zauna lafiya da ita.
Ta yi. Gaskiya ne.
Amma matar da ta take yin abin da miji yake so, take ƙin abin da miji baya so, to wannan ta nemi a zauna lafiya, kuma mijin nan ba zai so in rabu da ita ba, saboda akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakani.
Na'am. Akwai fahimtar juna.
Akwai fahimtar juna. Saboda haka wannan nutsuwa zuwa ga iyali ɗin nan, kowane ɗa namiji da yake da mace to yakan samu nutsuwa a gurin matarsa, yakan samu kwanciyar hankali a gurin matarsa. Shine ce litaskunu ilaiha. Sannan sai Allah ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kuma sai Allah ya sanya tsakaninku mawadda, soyayya. Duk wata soyayya, babu soyayya da take gigita mutum, ta gigita ɗa namiji ko ta gigita ya mace irin soyayya ta ma'aura.
Ah.
Wanda ike kana so ka aura, tana so ta aura. Wannan soyayya ce mai ƙarfin gaske, tana kuma tasiri a zukatan malamai ko doktor. Irin wannan soyayyar tana da tasiri a zuciyarku.
Haka dai.
Kowanne ɗana namiji irin wannan soyayyar tana da tasiri. Mai kuɗi wannan soyayya ta nema tasiri. Wani babban ma'aikaci wannan soyayya ta nema tasiri. Haka ita ma wannan soyayya ta nema tana tasiri a zuciyarta. Shi yasa ake son in za a haɗa aure, babban abin da ake son duba, ka samu matar da take son ka. Amma ka san akwai wasu wanda idan ya ga yarinya tana son sa, yana son ta, sai ya zamana ya je ya kira ta, ta zo ta gan shi, ta yi masa wani kallo ya mutsatsa haka, kallon bi'ahu. Yanzu kai kamata ka ce ka zo guri na ma, ai abin kunya ne, ai wulakanci ne ma wannan. Ta nuna ba ta ƙaunarsa. Shi kuma sai ya koma gurin malaman tsibbu ya ce wallahi yarinya ce nake so, amma fa ta ce ba ta so na. Saboda haka malam ina so a karkato da zuciyar ta gare ni,
Subhanallah.
a tilasta mata wannan yarinya ina santa. Eh, shi ya gigice akan santa, ita ba ta so. Da mafi alheri a gare shi ya haƙura, ya samu wacce take son sa, a gina auren akan soyayya ya fi alkhairi fiye da a gina auren kai kake so ita ba ta so, ko kuma ita take so kai ba ka so. Ya kamata a lura da wannan. Soyayya tana ɗaya daga cikin abin da yake sa aure ya samu danƙo.
Rukuni ce.
Rukuni ce daga cikin zaman aure.
Rukuni ce. Na'am.
Rukuni ce mai ƙarfi.
Na'am.
Ita ce babban rukuni mai ƙarfi a cikin auratayya. Kamar yadda addini yake rukuni, to haka soyayya take rukuni a cikin aure. Don haka idan mutum zai auri mata, ya auri mai santa. Manzon Allah ma haka ya karantar da mu ko? Ya ce tazawwajul waludal waduda ko?
Haka.
Fa inni mukasirun bikum al-umam yawmal qiyama, aw kama qala alaihi salatu wassalam.
Yawmal qiyama, na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu akan mu auri mata masu siffa guda biyu. Siffa ta ɗaya ta zamance cewa mai soyayya ce, tana son ka, kana son ta. Domin mata mai soyayya ba ta son ta ga hankalin mijinta ya tashi.
To.
Da ta ga hankalinka a tashe, to nata hankalin a tashe ike. Amma idan ba ta son ka, lokacin da hankalinka ya tashi, lokacin za ta sa waƙa mai ɗan abin nan, tana dariya tana tafi. Kai kana cike da baƙin ciki, ita ku tana dariya tana ƙyaƙyatawa.
Ma'ana bata ma damu da baƙin cikinka ba kwata-kwata.
Bata ma damu da baƙin cikin da kake ciki ba. Wannan babu soyayyar, bai ɗaɗa ta da ƙasa ba wannan.
Saboda babu wannan san. To malam, banda wannan, saboda ƙurewar lokaci, banda wannan so ɗin, shin akwai wani abu wanda yake ƙara taimakawa rayuwar su?
Na'am.
Kamar ƙarshen ayar in muka kalla, banda ita soyayya, akwai wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya yi?
Ai akwai bayan soyayya, bayan soyayya akwai tausayawa, rahama.
A gurguje menene misali da ita ce rahama can da Allah ya faɗa.
Shine Allah ce ya sanya mawadda wa rahama, ya sanya tausayawa.
Wa rahma, na'am.
Kuma shine maganar mu ta baya da muka ce a zaɓi mai addini, wadda muka yi a baya can, cewa a zaɓi mai addini.
Na'am.
Domin idan an haɗu da an yi aure saboda addini ne, to duk halin da aka shiga za a tausaya wa juna. Shi miji idan matar ce ta canza, ta shiga wata irin ɗabi'a ko ta shiga wani irin hali, zai tausaya mata, ba zai nemi ya rabu da ita ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka za ka same shi a cikin masu tausayinta da rarrashinta da nuna mata Allah, ta rungumi abin da Allah ya kaddara, saboda an gina auren akan addini ne.
Na'am.
Haka shi ma idan shi ne ya faɗa cikin wani irin jarrabawa ta Ubangiji, ko ya zama makaho, ko ya zama gurgu, ko ya zama talaka da mai hali ne, to saboda ita ba kuɗin ta duba ba, addini ta duba. Saboda haka yayin da yake cikin damuwa da tashin hankali, za ta ce a ba ka kwantar da hankalinka, ai an jarrabu wa'yansu ma fiye da irin naka.
Allahu akbar. Ma'ana rahama za ta zo sai ta lulluɓe wannan zaman gabaki ɗayanta.
Yawa sai rahama, sai rahama ta zo sai ta shiga tsakani, sai ta lulluɓe, shikenan kuma sai ta tausaya maka, sai ta yi ta rarrashinka. Wannan abin sai ya ƙara kwantar maka da hankali, sai ka ƙara jin daɗi a cikin zuciyarka, saboda ka samu matar da take tausaya maka, take jin, take rarrashinka.
Hankali. Na'am. To alhamdulillah.
Amma matar da babu wannan, sai ka iske ta zaman gaba ɗaya ya taɓarɓare, ya lalace, ya abin nan.
Ba daɗi, ba jin daɗi. To Allah ya saka alkhairi malam.
Masha Allah.
Barakallahu fikum. Malam Ibrahim, gare ka a gurguje, duk da lokaci ya ɗan tsala mana.
Na'am.
Shin yanzu kana ga akwai hikima? Tabbas akwai, tunda Allah subhanahu ta'ala yake gaya mana ya ba mu dama mu yi wannan ɗin. Ma'ana matsalar auren mace fiye da ɗaya. Kana ga me malam zai gaya mana akan wannan? Musulunci ya shar'anta wa duk namiji wanda ya kasance yana da hali kuma zai iya yin adalci ya auri mace fiye da ɗaya.
Na'am.
Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'.
Na'am. Na'am.
Tabbas akwai hikimomi da suka sa addinin musulunci ya ba mu damar mu yi wannan. Me malam zai ce mana game da wannan? Duk da lokacin namu ba shi da wannan, malam zai muna so ya takaita mana matuƙa domin akwai abubuwan da muke so mu taɓa.
To a gaskiya addinin musulunci kamar yadda muka faɗa ya zo ne ya kafa dokoki, sannan kuma ya kawo dalilai na abu wannan dokokin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Aure babu shakka suna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yin shi ɗaya ko biyu ko uku wannan ya inganta, musulunci yana son haka idan akwai hali.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Amma wannan turawan yamma idan ka lura yanzu yana cikin abubuwan da suke faɗa da musulunci a kai, suke sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke sukan addinin musulunci.
To. Sallallahu alaihi
Amma babu shakka ɗa namiji an ba shi damar ya yi aure fiye da ɗaya, sawa'un ko biyu ne ko uku ko huɗu, domin Allah shi ya halicci bawa, kuma sannan shi ya san meye wannan bawan, meye wannan bawan yake buƙata, meye kuma baya buƙata.
Haka.
Ɗa namiji kakan samu mutumin da ba zai iya wadatuwa da mace ɗaya ba, amma da ke Allah ya sani cewa mace za ta iya wadatuwa da miji ɗaya, sai ba ɗora wannan akan mata ba. Domin misali da sai a ce mace ma an yadda mata ta auri namiji ko ɗaya ko biyu ko uku, in ta yi aure yau aka ɗaura auren da wannan mijin, wani sati ma sai a sake aurawa da wani, sai ku raba kwana da kai da wannan miji, kaga za ga an samu an kashe wani.
Subhanallah, subhanallah.
To amma cikin hikimar Allah sai ya yi wannan.
Haka.
Saboda haka wannan babu shakka idan da hali mutum ya yi aure da ya fi ɗaya ɗin nan, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya gaya mana akwai aya a wannan aya, akwai kuma hikimomi da yawa a ciki wanda akwai taimakekeniya. Ita kanta waccan matar idan ta samu wannan, babu shakka akwai taimako a zamantakewan nan, akwai taimako a tsakaninsu, domin ayyukan da za ta yi a wancan da bambanci da idan suna su biyu. In girki take yi kullum a tana ita ɗaya, za ka samu idan aka kawo wata, to ɗayan nan tana taimaka mata. Idan mijinsu baya nan, kaga su biyu ne a gida, za su haɗa kai don su kasance sun taimaki mijinsu wurin tarbiyyan 'ya'yan. Amma idan ana samun irin wannan musibu, to kaga dole fage ne na malamai a nan da su sanar da mutane idan aka zauna zamantakewan nan ba zama ne na gaba ba, amma sai ka samu idan aka yi wannan auren, wannan ta ce ɗanta ba zai shiga ɗakin wancan ba, waccan ba ruwanta da wannan, shi mijin kullum a cikin tashin hankali, duk abin da ya yi sai ya ɗauka ma ba don Allah ba ne. To wannan babu shakka aure fiye da ɗaya musulunci ya yarda da shi, kuma sifa ce ta manzon Allah da ya yi, wato sifa ta aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, sahabbansa suka yi, kai har wasu annabawan ma sun yi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka wannan
To shin akwai wani ɗan Haka nan kawai za tara matan kawai za ka yi wannan ɗinsu, don yana ɗaya daga cikin yanzu kusan abin da za ga mutane da yawa suke yi. Sai daga ya ɗan samu wata 'yar 10,000, 'yar 20,000 a jihunsa, yana da wata matar kawai sai ya ƙara.
Na'am.
Ga yara, babu maganar kai su makaranta ko wasu abubuwa na rayuwa na gidan na daɗin, amma kawai sai ga cewar shi bara ga wannan.
To ai wannan na'am.
Ko kuma ka tara su ba kawai haka rayuwa take, ko musulunci ya ba mu wasu tsare-tsare ba.
A'a, ai asali idan ka duba ma, shi yasa shi kansa auren ma ba wajibi ba ne a wurin wasu.
Na'am.
Auren kansa shi sa ka ce sunna ce.
Ɗayar ma.
Ɗayar ma.
Na'am.
Kafin a ce ka yi ɗayar ma sai kana da hali. Halin nan kuma shine ya za ka lura da ita, ya za ka ciyar da ita, sannan 'ya'yanka da kake da su ya za ka ciyar da su.
Wannan sai tunan wani hadisi na sallallahu man istata'a minkum alba'ata kenan.
Na'am. Ba'ata man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj.
Na'am, na'am.
To amma halin da ake ciki yanzu zaka samu musamman abin nan yafi yawaita a ƙasashen mu na Hausawa ko arewacin Najeriya.
Na'am.
Za ga mutum yana da mace ɗaya misali ko mata biyu, da zaran ya sami yar 10,000 to shikenan idan na kan wata bazawara. Amma fa bai biya kuɗin makarantar 'ya'yansa da suke gida ba, bai tanadi abinci ba, matar tasa bai ba ta sutura ba. Wanda kaga wayannan abubuwan kuma da yake kau da kai su sun fi auren ma wajibci.
Su ne wajibi a kan su ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi yasa za ka ga galibi mutumin da ya sani ya san muhimmancin al'amari na aure, za ga kuma wannan alhamdulillah ba wai ina faɗa ba ne don za ka samu almajirai sun fi wannan. Duk wanda suka yi karatun addini malamai ma har ana ganin suna israfi.
Na'am.
Don za ka samu galibi gidan har yanzu ma wata al'ada ce yanzu 'yan mata sai ka sace ai gara ki auri Ustaz, saboda shi yakan keɓanci da ita kuma ya san hakinta fiye da wanda yake bai karanta addini ba.
Na'am. Na'am. Ya.
Sai ga ma suna tsoron auren, a ce ai ki aure alhajin binni, to kwana kaɗan za ki fito, za ki aure shi ma ba ruwan shi da ke. To a nan dai ya nuna kenan tara matan akwai sharuɗa, ba haka kawai ba ne. Ana buƙatan kulawa na abinci, kulawa na sutura, kulawa na wurin zama. To duk sai mu kauda wannan, sai buƙatunmu ta kanmu kawai shine a yi auren shine.
Sai kuma uwa uba adalci a tsakanin matan da kai da na'am.
Sai uwa uba adalci za ka samu wani da zaran ya yi amaryar to ya ƙaula cewa uwar gidan da 'ya'yanta, ya san ba yadda za ta yi. Tana da 'ya'ya biyar, shida, 10, ya san ta zama miskiniya, ba dama ta ce za ta fita, dole ta zira ido kawai. In
Kaga irin su ne wannan ma sallallahu yake cewa za su zo ranar alkiyama wa shiqquhu ma'il.
shasun a ranar tashin kiyama sashin shi wato ya kasance yana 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 kamar mai shan inna.
Subhanallah, subhanallah. Me kamar mai shan inna. Haka da Allah kare mu.
Kaga wannan amin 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 amin.
Allah kare mu. Kaga dai kenan abun ba a bar shi haka nan ba. An sa iko na yawwa na riƙewa na gudanar da gidan da tsohuwar da wadda za ka aure.
Riƙewa da wadda zaka abin nan, sai kuma adalci tsakaninsu.
Sai kuma adalci tsakaninsu. Na'am, to Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Dan uwa Malam Ridwan, zan dawo gare ka, wanda a gurguje kusan a ƙarshen wannan mun fara zuwa ƙarshen wannan shiri namu. Amma kafin mu karkare shi zan so malam ya gaya mana menene matsalolin da suke dabaibaye gwauro. Da ɗazu mun ɗan ambaci wasu fa'idoji na yin auren, to amma wannan wanda suka shafi ma'auratan ne. Duk da wannan shi ma zai zaburar da gwauro wanda bai yi ba. To amma shi a karan kansa, shi karan kansa gwauron nan, tunda da ya ƙoƙari shine wannan shiri ya ƙoƙarin zaburar da samari su dage su samu damar da su ma za su yi wannan aure domin a kasance an raya wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A gurguje malam, ɗaya, biyu, uku, duk da ba mu da cikin minti 2 zuwa 3, me za ka iya gaya mana akan matsalolin da suke tattare da gwaurantaka?
Haka. Haka. To gaskiya akwai rayuwa, akwai bambanci tsakanin rayuwar mai aure da wanda ba shi da aure, gwauro ko tuzuru ko gwauruki.
To fa. To fa, akwai bambanci kenan?
To dukkaninsu
Me bambanci malam a gurguje?
tuzuru shine saurayin da bai taɓa ma yin auren ba shi, amma ya girma ya girma ya girma bai taɓa aure ba.
To ɗaya kenan.
Zai zama gwaran
Amma shi gwauro ya yi ta fita, ya ɗan samu shekara 2, 3.
To fa. Sai kuma Allah ya kaddara.
Gwauro ikon shine wanda shi ya yi shekaru da ya yi auren, amma matar ko ta mutu ko sun rabu da matar, ya zauna shekaru ba ruwansa da ma tunanin yin auren.
To fa. Shi ne gwauruki.
Eh.
To fa.
To waɗannan rayuwarsu gaba ɗaya tana cikin matsaloli.
To, eh. Subhanallah.
Na farko dai, a matsayinsa na ɗa namiji yana cikin sha'awa, dole ne zai yi sha'awa, kuma musulunci ya haramta zina.
Dole ne wannan. Haka.
Idan ku har zai yi zina to ba shi da imani, don lokacin da zai yi za a cire masa imaninsa, kamar yadda za a cire rigar jikinsa.
Subhanallah.
Na ɗaya kenan. Na biyu, mai gwauro ba wacce za ta ebe mar kewa.
To fa.
Wacce zai je ya zauna tare da ita ta ɗebe masa kewa, kamar yadda mai aure yake samun wacce za ta ɗebe mar kewa.
To fa. Na uku fa malam, a gurguje.
Sannan na uku kuma, shi gwauro yana cikin damuwa, yakan ina yiwuwa ya wayi gari bai karya ba, ya kai rana bai karya ba.
To fa. To fa.
Ya ɗauko ruwan, watakila yana da 'yar butar da zai dafa shayi, ya je shi zai ɗauki abin ya fita nan rijiya, ke da Allah ɗan zubo min ruwan nan. Ta zuba mar, ya taho da sauri zai dafa shayin, an ɗauke wuta. Kuma daman jiya bai sayi kananzir ba.
To fa, akwai matsala ga kake da ba abin da za a ci.
Kaga wannan duk matsala ce ta gwauro wanda take shafarsa.
Gaskiya ne wannan.
Kuma sannan in ya zo ba shi da mai kaɗe mar, yana zuwa daman kawai a cikin duhun ma zai faɗa kan katifar. Sai dai kawai faɗa kan katifarsa don ba a gyara gadon ba, shi ba zai iya, ya riga ya gaji ya a hirar banza a waje. Don haka maganar ma bacci ya dame shi, ya kaɗa gado ya yi me ya gyara ba zai iya ba.
Ko me akai ba ruwansa shi kawai.
Ko me a kai shi kawai zai faɗa.
Haka.
Ba musulunci ya ce ka kaɗe, to ba ruwansa, shi haka zai kwanta. To matsalolin gwauro da damuwar rashin aure suna nan da yawa. Don haka in mun ce za mu yi ta kawo su suna da yawa, don ga lokacin ya riga ya ƙure.
Alhamdulillah. To na lokaci gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
To amma dai muna fata samari waɗanda suke da halin aure su samu su yi.
Su ma 'yan matan haka.
Kuma su ma 'yan mata iyayensu su aurar da su ga masu addini, kar su damu da kuɗi, Allah ke azurtawa.
Gaskiya ne wannan.
Akwai wanda na gani ba shi da kuɗin, yarinya ta ce sai shi, iyayen suka ce ba abin da za su yi mata, suka ta ce ta yarda kar a yi mata ɗin. Amma daga ƙarshe ya kawo uwarta nan Saudiya, ya kawo uwar da ta ce ba ta so don ba shi da kuɗin, ya kawo ta nan Saudiya, ya kawo uban nan, ya gina musu gida, da suna gidan haya ne su ɗin.
Kaga buɗi na Allah.
To kaga wannan duk Allah ne ke azurtawa.
To alhamdulillah.
To don haka muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu damar zuwa wannan tasha mai albarka. Muna fata Ubangiji Allah da ya ba mu ikon zuwa wannan birni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muka yi wannan shiri, Allah ya sa ya zama sanadiyar tsira gare mu.
Amin.
Ku kuma da Allah ya ba ku nauyin wannan harka a hannunku, Allah ya taimake ku, ya ba ku ikon gabatar da waɗannan abubuwa, kuma ku zama sanadiyar raya sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
alaikum assalam. Malam Ibrahim, lokaci ya ci mana, amma cikin rabin minti ko minti ɗaya me zaka ce game da wannan shiri, jan hankali?
To ni jan hankalin da zan yi abu ne guda ɗaya ga su 'ya'ya mata, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da zai umarci wani mutum a hadisin da Tirmidhi ya fitar, da zai umarci wani ɗan adam ya yi wa ɗan adam sujada ɗan uwansa, to da zai umarci 'ya mace ta rinka yi wa mijinta sujada saboda girman hakkin miji da yake kanta. To babu shakka wasiyata ga 'ya mace ta ji tsoron Allah, kar ta rinka saba wa Allah a gidanta, domin ainihin abin da yake ruguza gida shine saban Allah.
Na'am.
Ka duba daula guda da girmanta da mutanen da ke ciki da shugabannin da saban Allah ya rusa ta, ina ga gidanki?
Na'am.
Ya zama kin mayar da gidanki wurin jin wasannin banza, kiɗe-kiɗe, kallon abubuwa da bai dace ba, barna, ƙin yin sallah, kwanciya ki ta bacci ba za ki sallah ba.
Gaskiya ne.
To wannan kenan. Yana da kuma buƙatar mace in tana son zaman lafiya a gidan mijinta, ta yi ƙoƙari ta san mijinta da kyau.
Na'am.
Lokutan abubuwan mata suna iya wannan, hatta lokacin da yake buƙatar tarawa da ke kin sani, lokacin da yake buƙatar shan shayi ma kin sani, yau da gobe ta ki wasa. Saboda haka idan mace ta zamanto tana da wannan nasiha ta ga ya mace, duk abin da mijinta yake so ya zama ta sani yana cikin jadawalin rayuwarta.
Allah akbar.
To insha Allah in ta bi wannan, ko da yana mata zalunci, wata rana zai ce kai wannan baiwa Allah tana min kaza, tana min kaza.
Alhamdulillah.
Wannan ita ce babban nasiha kenan.
To.
Kaga kenan ta ji tsoron mahaliccinta kuma mijinta ta yi masa biyayya.
To masha Allah.
Allah ya sa mu dace.
To masu kallon mu, a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri namu mai tarin albarka. Fatan Allah subhanahu wataala ya saka wannan baki namu da alkhairi, Malam Ridwan Abu Tahir Abubakar da kuma Malam Ibrahim Idris Zakariya, dukkan su Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Ni da na gabatar da wannan shiri, Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا.
إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.